Gwamnatin Borno ta bayyana cewa an samu ɓullar cutar kwalara a wasu ƙananan hukumomi a ambaliyar ruwa da ta afku a jihar. Kwamishinan Lafiya Farfesa Babagana ya ce gwamnatin ta fara ƙoƙarin yaƙar cutar tun da wuri domin daƙile yaɗuwarta. Ya ce ana zargin cutar ta ɓarke ne sanadiyar ambaliyar ruwan da aka yi a makonnin da suka gabata a wasu sassan jihar Borno. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Gwamnatin jihar Borno ta tabbatar da ɓullar cutar kwalara, wato amai da gudawa, sakamakon ambaliyar ruwan da ta afku kwanakin baya. Kwamishinan Lafiya na Borno, Farfesa Babagana, shine ya bayyana hakan a asibitin ido da ke Maiduguri ranar Alhamis. Ya ce ma'aikatar ta tura samfurin mutane 200 domin gwaji, kuma sakamakon yana nuna mutane 17 daga cikinsu sun kamu da cutar kwalara, a cewar gidan talabijin na Channels. Menene ya jawo ɓarkewar kwalara a Borno? A cewarsa, ɓarkewar cutar a wannan karan yana da nasaba da ibtila'in ambaliyar ruwa da ta afku a Maiduguri da wasu sassan ƙananan hukumomin jihar. Farfesa Babagana ya bayyana cewa a halin yanzu an gano cutar ta ɓulla a ƙananan hukumomin Jere, Mafa, Konduga, Dikwa da kuma MMC. Ya ce duk da babu waɗanda cutar ta kashe kawo yanzu, amma ana samun ƙaruwar kamuwa da ita a ƙananan hukumomi da dama. Babagana ya ƙara da cewa zuwa yanzu suna da rahoton waɗanda ake zargin sun kamu da cutar har mutum 451, amma mutum 17 ne kaɗai aka tabbatar. Wanne mataki gwamnatin Borno ta ɗauka? Wannan ya sa gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagorancin gwamna Babagana Umara Zulum ta sanar da fara ɗaukar mataki cikin gaggawa don daƙile yaɗuwar cutar nan take. A cewar gwamnatin, ta tanadi allurar rigakafin guda 400,000 waɗanda za a yi amfani da su domin kare sauran al'umma. Hakan nan kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar WHO da MSF sun fara tanadar da wurare da kayan aiki domin killace waɗanda suka kamu da cutar. Gwamna Zulum ya ziyarci wuraren ambaliya. A wani labarin kuma, kun ji cewa gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci wasu wurare da ambaliya ta yi gagarumar barna a jihar ta Borno. Mai girma gwamna ya yi takaicin yadda wasu mutane suka gina gidaje a gaɓar ruwan, wanda hakan ya hana ruwan bin hanyarsa, a cewar gwamnan.